Su ya ce ƙwarai kuwa. Tafa. To ka kaddara wanda bai da fiƙi ne sai a ƙwarai dan zakka shikenan a bari wata ran azo a masu aji su gyara. Abubakar ya gane cewa igiya ce daga cikin igiyoyin musulunci, idan aka kwance wannan duk sauran kwancewa za su yi. Ina fata an fahimta. Ya ce wallahi sai na yaƙe su. Ba gani a kawo misayin karatu. To kaga yan fada kenan fa, su ma ba jahilai ba ne yan fada. Aka yi ta musayin karatu sai da suka bayyana, Abubakar ya gamsar da su da dalili, suka ce tab, lalle Allah ya gudanar da gaskiya a bakin ka, shiga gaba mai bika. Haka aka yi da wanda je shi Usama. A mu wannan yaro ya kankanta, ya ce subhanallah. Annabi ya kalle shi, ku ce ya kankanta, annabi ya naɗa shi, ni abokan kwance gida annabi ya kulla. Ba ku da hankali ne? To ai bai je yaƙi ba, bai ƙware ba, ga manyan sojin irin su Bara'u, irin su wane, su waye. Abubakar ya ce Umar, kai wani irin matsoraci ne, kana jahiliya kai jarumta a musulunci kuma ka zama matsoraci. Haka dai aka buga mu sai dai da ya gamsar da su. Ina fata ku ci abin nan. Haka aka fafata wannan abu. To su kuma ɗin inda ya kuskure kuma ɗin, ko in za a yi su ke taimaka mai su shiga gaba. Inda kuma suka ba daidai ba, kamar kyauta da ba Aqra ibn Habis, suka ce a wannan kyauta ba ta yi ba, kaza da kaza. To haka ake shugabanci a samu nagari. Idan ka tattaro mutanen kirki a gwamnatin sai ta ci nasara. Idan ka tattaro ribage ribage, to haka za ta ƙare a matsayin ribage gwamnatinka. Ku duba Umar bin Abdulaziz da ci nasara a gwamnatin shi, ku je ku dubi sirrinta. To mu dawo wannan kusa, kada mu je mu da nisa. Sardaunan Sokoto me yasa ya ci nasara a mulkinsa? Sardaunan Sokoto me ba shi nasara a mulki? Wani malami mutumin kirki Allah ya haɗa shi da shi guda ɗaya, shine Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama. Ya haɗa su abota, shi yana prime minister, wannan kuma yana shugaban alƙalan Najeriya. Tafiya ta haɗa su. Shawaran Abubakar Gumi ringa bi ɗakin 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 ɗakin, sai ga shi har yau ambatan Sardauna bai gushe ba a Najeriya, ana ambato. Kai ayyukan da Sardaunan ya yi fa shine mu 'yan ba muka kasa riƙewa har yau. Haka ne ko dokta? Ka je ABU ka ga ginin da Sardauna har yau ba ma iya irin shi. Ginin da yi ba ma iyawa har yau a wannan abu. Ai ya kamata a ce yanzu ABU ta ninka sau biyar. Har yanzu a phase ɗaya ake fa, ba a kai second phase ba, ta ba je ba. Ya kamata a je an kai, ai muna second phase na biyar ne ma yanzu. To amma saboda Allah ji kanmu, wallahi tallahi mutum ɗaya ya aiki ku kasa riƙewa. Abubakar Gumi ya bashi wannan shawara ɗin. To amma mu 'yan siyasan mu na yau, in ka gan sun je wajen malami mai yaudara su yaudare shi ne. Alaƙarsu da malamai shine kawai su yi masu kamfen a mene, a jefa masu ƙuri'a. Amma daga lokacin idan malami ɗaga waya, laɓe yana son ganin ka, ina fatan fahimta, in ma dai ko shi ya zo ko kuma ce malam ka zo, zai ce maka wallahi aiki yayi yawa, da Allah malam menene, a dai faɗa mu ji ko menene. Haka wannan bai shirya ba, bai shirya taimake shi ba. In ya sha taimake ce malam Allah gafta malam, jikin shi na rawa zai zo. Allah ya kana so yar fa'i ba dan ya mutu ba. Billahi lazi kana cewa kaza kaza, ina da shawari, zai biyo ka har gida, har gida sai biyo ka. Ina fatan fahimci wannan abun. Yaya me kaza, in ya gaggamsa shi ne ko ba za ka ji ba, sai da kawai kaga aiki na ta tafiya kawai shikenan. Kaga shugaban Najeriya, yan siyasan mu idan ba su gyara ba, da ke ba gyaran da yawan su, ban ce duka ba, amma da yawan su ba gyara ne a gaban su ba, ba kuma talakawa ne a gaban su ba. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Malam suna ta ɗaga mu lokaci, za mu kwana anan insha Allah, sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.